Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Litinin 23 ga watan Muharram, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 29 ga watan Yulin shekara ta 2024 bayan aikuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce ya yarda mu nisance ta. Ranar 25 ga watan Yulin shekara ta 2024 nan da muke ciki, a jajibirin zagayowar cika shekara guda da aikata karan aikin 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, wanda ya yi sanadiyar tsundumar ƙasarmu cikin mawuyacin hali, komi ya taɓarɓare ta kowane ɓangare, ta kowane fanni, sakamakon son zuciyar da wasu gungun sojoji 16 tare da haɗin gwiwar wasu mayagurbin 'yan siyasa masu ƙwallowa da zuciyoyin ƙarfe suka yi ta hanyar aikata abin da rayuwarsu take so, ba don komi ba sai don neman biyan buƙatar kansu. To a wannan rana ta 25, haɗin gwiwar ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa masu kare hakkin ɗan adam da suka haɗa da Amnesty International, Human Rights Watch da kuma wata haɗakar gamayyar ƙungiyoyin kare hakkin ɗan adam da ake kira da FIDH suka fitar da wata sanarwa wacce a cikinta suka yi bayani dalla-dalla dangane da abubuwan da ke nan suna kwaruwa cikin ƙasar mu ta Nijar tun bayan kwaruwar al'amarin 26 ga watan Yuli. Jerin waɗannan ƙungiyoyi sun kwaɗi sun ƙara cewa tsawon shekara guda hakkin ɗan adam an tauye shi, an tagayyarar da shi a ƙarƙashin jagorancin waɗannan sojoji da suka murɗa wuyan demokaradiyya cikin ƙasar mu ta Nijar. An koma baya matuƙa gaya game da abin da ake kira hakkin ɗan adam ta hanyar hana mashi 'yancin faɗin albarkacin baki, ta hanyar tauye shi a hana mai 'yancin walwala a ƙungiyance, an hana harkokin siyasa, ana yi ma 'yan jarida bita da ƙulli, ana ci gaba da garkame mutane nan da can a gidajen yari daban-daban na wannan ƙasa tamu mai albarka. Sanarwar ta gamayyar waɗannan ƙungiyoyi ta nuna ma duniya gaba ɗaya baki ɗaya cewa ci gaba da garkuwar da ake yi da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da iyalin shi da kuma wasu ma'abuta demokaradiyya tsakanin makusantan shi da kuma wasu daga cikin mambobin gwamnatinsa da yawansu ya kai wajen 30, abin da ya saba ma ƙa'ida ta rayuwar bil'adama. Ƙungiyoyin sun kwatanta cewa abin da waɗannan sojoji suka yi ba gaskiya ne ba, saboda sun yi ikirarin cewa za su kiyaye doka da oda, za su mutunta hakkin ɗan adam sakamakon rattaba hannu da wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar ta yi a kan dokokin ƙasa da ƙasa, kamo da Charte Africaine des droits de l'homme da kuma sauran dokoki da suka shafi ƙasashen duniya baki ɗaya. Amma menene ake gani tsawon shekara guda? Da yawa an kai su gidan kasu tsakanin ƙungiyoyin kwarar kula, 'yan jarida, wasu an kama su an gallaza musu, wasu kuma an cilasta musu su tafi gudun hijira. Sannan kuma ana ci gaba da riƙe shugaban ƙasa ba bisa ƙa'ida ba, duk da kiraye-kirayen da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa suka yi na cewa abin da aka aikata ba daidai ba ne. Ƙungiyoyin sun ambato matakin da ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka sai da yawo ta ɗoka, duk da ƙarar da su waɗannan sojoji suka sa Bazoum shi ke da gaskiya, kuma babu wata hujja ko wani dalili wanda za a cewa an maida al'amarin wannan ƙasa tamu baya. Don haka ƙungiyoyin sun kwatanta cewa mafita guda ce ga waɗannan sojoji, sai sun komo bisa tafarkin doka da oda da kuma kiyaye hakkin bil'adama. Sannan kuma wani abin da ya ƙara ɗaukar hankalin su waɗannan ƙungiyoyin kare hakkin ɗan adam da suka haɗa da Amnesty International, Human Rights Watch da kuma ita kankanta FIDH sun nuna cewa Akwai lulluɓin tugulmus dangane da al'amarin waɗannan sojoji, musamman ma akan abin da ya shafi shige da fice akan lamarin kuɗin ƙasa, wanda ma suka ƙalubalanci matakin da sojojin suka ɗauka na ƙin ba da dama a san me ke shiga, me ke hita, me suke aiwatarwa da kuɗin ƙasa, ina suke sa su, me suke yi da su. Mugun misali ne ga dukkan ƙasar da take son ta kama hanyar ci gaba a game da yadda suke tafiyar da al'amuran kuɗin ƙasa. Ba a san wa ake ba kwangila ba, nawa aka bada, menene gaskiyar magana, me ya shigo, me ya hita game da al'amarin kuɗin ƙasa. Kenan cewar da sojojin suka yi sun zo su yaƙi cin hanci da rashawa da handama da babakere, to al'amarin ko alama baya kama da dukkan abin da suka faɗi a ranar 28 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata sakamakon sanarwar da suka yi. Sun ambato zancen taɓarɓarewar lamarin tsaro. Shi ma abu ne wanda yake yana ɗaukar hankali, yana buƙatar a ɗauki matakin gaugawa. Hakan yasa ita ma a nata ɓangare ƙungiyar nan mai kula da kare hakkin ɗan adam da kuma sa ido game da yaƙi da cin hanci da rashawa da handama da babakere da ake ce ma Transparency reshen Jamhuriyar Nijar, ita ma ta hiddo sanarwa wacce ke tana tahiya kafaɗa da kafaɗa da sanarwar da jerin waɗanga ƙungiyoyi guda uku na ƙasa da ƙasa suka fitar, inda ita ma ta ƙalubalanci al'amarin mai da hannun agogo baya da aka yi a ranar 26 ga watan Yulin da ta gabata, ta kwatanta cewa tafarkin demokaradiyya shi kaɗai ne mafita. Ita ma ta ambato cewa da gaske ne ana tauye hakkin bil'adama da dukkan wasu ma'aikatu irin su Maison de la Presse da dai sauransu da aka murtsike aka tauye domin a saka rudani cikin zukata da kwakwalen 'yan jarida ta hanyar musu ijiya a hana musu damar su gudanar da ayyukansu. Haka zalika su ma ƙungiyoyin farar hula, in dai ba yabon waɗanga sojoji za ka hitawa ka yi ba, to mazauninka shine gidan kaso. Wanda a halin da ake ciki yanzu, sanarwar ta Transparency ta kwatanta cewa matakin da waɗannan sojoji suka ɗauka ta hanyar hana ziyara zuwa gidajen kaso shi ma abu ne wanda yake ya saba ma doka da oda. Sannan kuma doka da suka maido ta cewa duk wanda ya kwaɗa albarkacin bakin shi sai dai su kamo shi a garkame shi gidan kaso. Kuma har ila yau ita ma Transparency a cikin sanarwarta ta kalubalanci wani matakin da sojojin suka yi ta amfani da shi ta hanyar sace mutane a rasa inda suke, sai daga baya a gano cewa suna cikin hannuwan Bala Arabe na DGSA. Har ila yau maganar hana ma jam'iyyun siyasa damar su gudanar da al'amuransu shi ma abu ne wanda yake ya saba ma doka da oda. Ita ma Transparency ta kwatanta cewa mafita guda ce a komo bisa tafarkin demokaradiyya, kuma a gaggauta sako dukkan mutanen da ake riƙe da su ba bisa ka'ida ba a gidan kaso saboda dalilai na siyasa, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da kuma iyalin shi. Ita ma Transparency reshen Jamhuriyar Niger ta kwatanta cewa halin da ƙasa ta shiga da gaske baya da kyawu, saboda ko ba komi matsalolin taɓarɓarewar tsaro sun haifar da samuwar ƙarancin abinci da zai shafi mutanen da yawansu ya kai miliyan 43 da wasu 'yan kai tsakanin birane da ƙauyuka. Haka zalika ya haddasa yawaitar 'yan gudun hijira da suke ta kwararowa nan da can a sassa daban-daban na ƙasarmu. Wasu suka rasa matsugunansu sakamakon yawaitar hare-haren ta'addanci da tashe-tashen hankula, wasu kuma daga ƙasashe makwabta suke shigowa. Ba a rasa 'yan gudun hijira da suka rabu da gidajensu da yawansu ya kai wajen 370,000. Transparency a cikin tata sanarwa ta kwatanta cewa babban kuskure ne gami da ganganci da cewa sun fice daga cikin ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO, su gaggauta cin tuwon fashi su komo. In ba haka nan ba, wanga mataki za ya haifar da mummunan sakamako ga al'ummomin ƙasa, musamman ma talaka bawan Allah. Masu dai hikima magana suka ce, duk abin da ke baka tsoro, to wata rana sai ya baka tausayi. Al'amarin 26 ga watan Yulin da ta gabata babban cin amanar ƙasa ne. Shari'a tana nan tana jiran su komin daren daɗewa. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.